Faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa makakina.
Alwahada Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahada Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahada Afirka TV.
Manzo Rasulu gata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirinmu mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo cewa za mu ba ku fa'idan wato maganin karatu, ko kuma mu ce fa'idan karatu ta hanyar amfani da Bismillahir Rahman Rahim, wato sirrin bismillah a ɓangaren maganin karatu. Ga duk wanda yake da yawan mantuwa, ko ko a'a baya saurin gane karatu, ko ko a'a an koya masa kwata-kwata ma baya fahimta, to ya amfani da wannan sirri na Bismillahir Rahman Rahim da za mu yi bayani a cikin wannan bidiyo. Da izinin Allah, ana cewa ko da mutum balidi ne, kwata-kwata baya gane karatu, da izinin Allah idan ya yi amfani da wannan sirrin ta Bismillahir Rahman Rahim, to zai zama zai koma yana gane karatu, zai koma baya mantuwa, zai koma duk abin da aka faɗa masa zai riƙe. Kai dai jaraba da kyakkyawan niyya, ka sawwala al'amarinka ga Allah, ka ji cewa kuma Allah Ta'ala shi yake biyan buƙata. Wani abin da yake da muhimmanci mu sani shine, shi fa ilimin nan Allah ne yake bayarwa, don haka a wurinsa ake nema. Ya zo a ayoyi da daman gaske da yake nuna Allah Ta'ala yake bayar da ilimi. To ga duk wanda za su yi amfani da wannan sirri da za mu bayar, ko dai a ɓangaren wato karatu ne na addini, su zama malaman addini wanda za su bayar da guduma addinin Musulunci da kuma al'umma gaba ɗaya, ko ko a'a za su yi amfani ne shi a wajen karatun zamani, shin medical science suke son su karanta, ko wani ilimi ne suke son su kware, wato su zama sun yi fice a cikinta, to muna ba da shawara mu sani, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa "Iqra bismi rabbikal lazi khalaq", ka yi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Duk wani karatu, idan wasu suna karatu da sunan wani, to kai kai karatu da sunan Allah, wanda shi sunan Allah nan ne muke son mu baka sirri yadda za ka yi amfani da shi wajen kuma samun karatun. Duk wanda zai karatu da niyan wani abu, to na'am, ya je ya yi, amma kai a matsayinka na ɗan adam, a matsayinka na musulmi, ka yi karatu da niyan wato ka taimaki addinin Allah, ka taimaki al'umma. Kar ka yi karatu da niyan ka yi jayayya da mutane, ko da niyan ka rena wasu, ko da niyan ka zama mai kuɗi, ko ka riƙa cutar mutane, ko ka yi wani abu na zalunci. Ka yi karatu da sunan Allah, ma'ana da sunan Allah, ka yi karatu da niyan taimakon addinin Allah. Wannan shine shawara na farko ga wanda za mu ba waɗanda suke son su nemi ilimi ko kuma suke so su yi amfani da wannan sirri, saboda me? Sirri ce ta bismillah, kuma ita karatun nan an ce a yi ta ne da bismillah. A yi karatu "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq", kai karatu da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Yanzu kuma za mu ba ku sirri ne na karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ma'ana Bismillahir Rahmanir Rahim. Sana abu na biyu shine, ba wanda yake ba da ilimi in ba Allah ba, kuma ba abin da za ka yi ka samu ilimi face sai in Allah ya so ya baka. Allah ne yake sanar da karatu. To wannan sirri da za mu bayar na Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ne za ka nemi ya baka ilimin. Allah ya ce "Wa allamnahu min ladunna ilma". Allah Ta'ala shi ya sanar da su ilimi. Ya ce kuma Wa qul rabbi zidni ilman, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. Allah ke ba da ilimi. Saboda haka duk wanda ya yi amfani da wannan sirri da ikhlasi, yana dogaro ga Allah, ya bi ka'ida da ake da su, sharuɗa na karɓan addu'a, da izinin Allah kar ka sa shakka a cikin wannan bayanin da za mu yi na sirrin Bismillahir Rahmanir Rahim domin samun ilimi. Kafin mu faɗi wannan sirri, yan uwa masu daraja, muna roƙon arzikinku da ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu. Idan ba ku mana subscribe ba kenan, sai ku danna wannan alamar subscribe din. Za ku ga ƙararrawa ya fito, ku danna alaman ƙararrawan nan inda aka rubuta all, za ku danna, saboda duk wani abin da muka yi a sanar da ku. Wannan yana da muhimmanci. Subscribe kyauta ne, amma idan ba ku yi subscribe din ba, da yawa shirye-shiryenmu masu amfanarwa suna iya kubuce muku. Amma in kuka danna subscribe, kuka danna alaman ƙararrawa, muna yin shiri za a sanar da ku. Sai kuma har wa yau ku danna mana like. Like na ƙarfafa mu sosai. Kowa yana so idan yana yin abun amfani a nuna e ana gani kuma ana amfana. To idan baka sa mana like ba, za mu ga kaman abubuwan da muke yi kaman ma mutane ba sa jin daɗi. Kila daga ƙarshe mutum na iya tunanin cewa to ko ma ya bari ne tunda jama'a ba sa so. So saboda haka muna roƙon arziki ku mana wannan. A sirrin bismillah tana da sauƙi sosai a ɓangaren samun ilimi. Shi ma bidiyo na gaba akwai abin da za mu kawo muku, ku dai ku yi subscribe din. A ɓangaren samun ilimi, wanda kamar yadda na faɗa cewa ilimin ma ana nema ne a wurin Allah, sannan kuma ana neman karatun da niyyar taimakon addinin Allah ne. Ya ake sirrin bismillah wajen samun ilimi? Shine za ka nemi ruwa. Ruwan nan ko dai ya zama kowane irin ruwa ya zo kake da shi wanda yake mai tsarki, tsaftatacce, wanda za a iya sha. Sannan ana ba da shawara idan mutum zai samu ruwan Zamzam, to ya amfani da ruwan Zamzam ya fi, saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a Zamzam lima shuriba lahu. Ita ruwan Zamzam duk abin da ka yi niyya ka sha, to za ka samu dacewa. To ga sirrin bismillah, ga kuma ƙari na Zamzam, ko kuma ka yi amfani da ruwan sama, saboda shi ma ya zo a bayanai na abubuwa da suka shafi na sirrori na lakankuna. To lallai ruwan sama na da muhimmanci, ko ruwan rijiya. To ɗaya daga cikin waɗannan ruwan, kar ka damu ka ce sai ka samu kaza, gwargwadon abin da yake hannunka ka yi amfani da shi za ka dace. Abin da dai aka fi buƙata a wannan shine ikilasinka da sawwala al'amarinka ga Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan ka samu wato ruwan daga muka ambata a kofi, sai ka samu abin kirganka, in ma da meye za ka yi kirgan ka yi, za ka tofa bismillah. In ka ce bismillah Rahman rahim, sai ka tofa a cikin wannan ruwa, sai ka ƙara cewa bismillah Rahman rahim, ka tofa a cikin wannan ruwan. Za ka yi har 786. A turanci sai mu ce 786. Haka za ka yi ta yi, kana yi karanta bismillah ka tofa a ruwa, kana karanta bismillah ka tofa a ruwa. Amma ka sani ba makawa zai kasance kana da alwala. Na biyu, ka kalli alƙibla. Kuma ana yi ne bayan sallan asuba. Bayan ka gama tofawa, sai ka jira lokacin fitowar rana, ma'ana rana za ta fito, sai ka ɗauki ruwan nan da niyan ya Allah, kai kake ba da ilimi kuma ilimin nan naka ne, Allah ta'ala ka azurta ni da ilimi da fahimta na karatu. Duk abin da aka gaya min, Allah ka sanya ka in manta kuma in fahimce shi daidai. Ka dai roƙi Allah da harshen da zaka iya roƙon ka da shi, da kyakkyawan kalmomin da zaka iya yabo da roƙo ga Allah subhanahu wataala, sai ka shanye wannan ruwan da ka tofa bismillah. Zaka maimaita wannan aiki, zaka maimaita wannan aiki na tsawon sati guda. Ma'ana duran da ka fara za ka yi sati guda kana yi. Idan ka gama, insha Allahu ka riga ka gama kenan. Sai dai wala Allah wata rana ko bayan wani tsawon lokaci kana iya sake maimaita. Kana iya yi makanka, kana iya ma 'ya'yanka, kana iya ma matanka, kana iya ma abokinka, kana iya ma kowa wannan sirri. Amma dai a yi shi da ikhlasi. Ku jarabta, kakku yi kokonto a ciki. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna godiya gare ku kuma muna baran addu'o'inku. Allah ta'ala ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allah ta'ala ya yaye mana damuwoyinmu. Da wayannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.